Shugaban Majalisar Dattawa na Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya umarci lauyoyinsa da su janye dukkan ƙarar da ya shigar a kotu kan Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan da wasu mutane. Akpabio ya bayyana haka ne a lokacin bikin sabuwar shekara da aka gudanar a majami'ar Sacred Heart da ke Uyo a jihar Akwa Ibom, inda ya ce matakin ya biyo bayan wani tunani mai zurfi da kuma shawarwarin ruhi da ya samu. A cewarsa, ya taɓa shigar da kusan ƙararraki tara a kotu kan mutanen da ya zarga da ɓata masa suna da yin iƙirarin ƙarya a kansa. Ya ce, "Na yi kusan shari'o'i tara kan mutanen da suka yi min ƙazafi da ƙarya, amma na saurari limamin coci sai na gane yana magana da ni, saboda haka na umarci lauyoyina da su janye dukkan ƙarar." A shekarar 2025, Akpabio ya shigar da manyan ƙararraki na ɓata suna, ciki har da wanda ya shigar akan Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, inda ya nemi naira biliyan 200 a matsayin diyya kan zargin cin zarafi da ta yi masa. Matarsa ma ta shigar da ƙarar ɓata suna kan Natasha, tana mai cewa iƙirarin nata ya ɓata sunan iyalinta. Sanata Akpoti Uduaghan, wacce ke wakiltar Kogi Central, ta bayyana a baya cewa an shigar da ƙarar a kotun babban birnin tarayya Abuja tare da umarnin kotun da ya buƙaci a isar mata da takardun shari'a ta hannun akawun majalisar dokoki. Dangantakar su ta taɓarɓare tun bayan da Natasha ta zargi Akpabio da hannu wajen dakatar da ita daga majalisar dattawa a watan Maris ɗin shekara ta 2025 bayan ta yi iƙirarin rashin ɗa'a. Ita ma ta shigar da ƙarar naira biliyan 100 kan Akpabio da wasu, tana mai cewa sun ɓata mata suna. Da wannan sanarwa, Akpabio ya kawo ƙarshen dukkan rikicin shari'ar da ya shafi batun ɓata masa suna tsakaninsa da Sanata Natasha da sauran mutane. Ƙarshen rahoton kenan. Idris Muhammad Idris Damaturu, FVM Hausa International.